Mu muna cewa ba mu yadda da zub da jini ba, ba mu yadda a kashe ɗan adam ba, kowane ne shi, komai ƙanƙantan shi, bai kamata a kashe shi haka kawai ba. In ma mai laifi ne shi, to ba mu yadda da extrajudicial killing ba, a kashe mutum ba tare da an kai shi kotu ce ta ce a kashe shi ba. Daɗa ballantana waɗanda kawai sun zo sun taru suna cewa la ilaha illallahu, hadda mata fa, hadda yara ƙanana. Abin da zai sa a yi bincike dole akan wannan rahotannin da muka ji a kafafen yada labarai amintattu na duniya, ba social media ba, shine bom ɗin nan so biyu aka jefa. An jefa na ɗaya ya kashe mutane, aka zo ana ƙoƙarin tattare gawawwakinsu, aka jefa na biyu. Muna buƙatan a yi bincike a ƙasar nan. Kuma idan ba a yi bincike a ƙasan nan an hukunta waɗanda suka yi wannan abun ba, don na tabbatar muku da cewa billahi azim akwai ranar ƙin dillanci. Allah fa ba zai bar ku ba. A dinga kashe bayin Allah haka kawai, Allah ya ƙyale, ba zai yiwu ba. Ba kuma waɗanda suka jefa bom ɗin, ko da sakaci ne ko da kuskure ko da gangan, ba su muke ji ba ma. Mu yanzu mu da babbar damuwar mu ba ma waɗanda suke kashe mutane a jeji da sauransu ba, a'a, munafukan da yanzu za su fara cewa don me muka yi magana, su muke ji. To abin tambaya, idan bikin gyatumarka ake yi aka je aka jefa bom, za ka ji haushi? A ce gyatumarka ce ta aihu ake taron suna, ko kuma yarka aka taru ana bikin aurenta aka jefa bom aka kashe mutane, za ka ji haushi? Idan ba mu yi magana yanzu ba, sai ran da aka jefa bom a gidanku sannan za mu yi magana? Idan ba mu yi magana a yanzu ba, sai ran da aka jefa bom a inda kake sannan za mu yi magana? Ba za mu daina magana ba, ba za mu gaji da cewa a daina ɓanna ba, matuƙar masu ɓanna ba su daina ɓanna ba. Kuma mu a fahimtar mu wannan ɓanna ce, ɓanna ce, kashe mutane ba daidai ba ne. Idan aka ce kuskure ne, yana iya faruwa ta hanyar labaran asiri wanda ba a tantance su ba. To aya ko wanda aka ce ya tantance labaran asirin kafin a ɗau mataki. Akwai wanda aka sa shi wannan aikin, in shi ne ya yi ba daidai ba, a fito a hukunta shi. In ma sojan da ya je ya jefa ne ya ɗau jirgin Najeriya ba a ba shi izini ba, ya ɗauki ya je ya jefa bom a kan mutane, to a fito a gaya mana cewa gashi an kama shi, daman ba wanda ya ba shi umarni, haka kawai ya je ya kashe mutane. In kuma wani ne ya ba da umarni don mugunta ko don kuskure ko don ma menene, a bincika. A kuma kar a zo a dinga ce mana za a yi bincike, za a yi bincike, a bari har yawmat tagabun sannan tukun a yi binciken. Mu ba muna cewa a yi bincike don muna tunanin cewa wanda ya yi ya sha ba ne, a'a, mun san ko ba ku yi bincike ba, Allah yana da bincikensa, ya riga ya gama kuma zai yi hukunci. To amma ba za mu zauna a mulkin demokaradiyya muna cewa wai muna jiran hukuncin Allah ba. A'a, dole mu gaya wa 'yan demokuraɗiyya cewa waɗanda kuka je aka je aka jefa musu bom ɗin nan, ku gane cewa su kuka dinga fitowa suna cewa ku zaɓe su. Suna da ƙuri'a, ko kuma 'ya'yan masu ƙuri'a ne, ko kuma matan masu ƙuri'a, waɗanda kuke cin gajiyar ƙuri'arsu ne aka je aka jefa musu bom. Saboda haka muna buƙatan a ba su dividend of democracy. Dividend of democracy number one shine tsaro, kamar yadda na ba da shaida da Maganar taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba na da da can ba, wanda aka yi a daidai lokacin da ake kashe mutane a Najeriya. A lokacin aka ce demokuraɗiyya ba za ta ci nasara ba, ba za ta ɗore ba, ba ta da amfani idan ba ta tsare ran mutane. Saura kuma wani ya ce ai daman ni ba ni da ilimi, to amma dai na san haƙƙin ɗan adam, na san ran ɗan adam, na san mutuncin rai. Kai kuma mai ilimi, mai aƙida, mai son a kashe mutane, sai ka je kai ta yi. Mu sana'ar mu muke yi, aikin mu shine mu kare ran ɗan adam. Ba mu da makamin da za mu ɗauka mu kashe masu kashe mutane, amma wallahi ba za mu iya jan bakinmu mu yi shiru ana kashe mutane a ƙasa ba. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Abin ya yi yawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace.